Tamkar shi na auna. Sannu manzon Allah, shugaban masu sallah. Allah mun gode ma da ka ba mu annabi. Ka ce mana duk mai son rahamar ka to shi zai bi. Shi ya samu kare ke shi a ranmu ya zan hobi. Ba gudu ba ja baya mu riƙe san annabi. Muna yi mar salati ko da a cikin kanti. Allah mahalicin ƙasai da samaniya, kai ne kai yi komai, Allah ba ka gajiya. Allah abin bautar mu ba yau ba tun jiya. Rahama kai kake yi jalla sarkin duniya. Allah mun gode ma, kai kayo kudan zuma. A duniyar nan mutum da aljan suna bani mamaki. Ku duba halittan dabbobi, kiyashi har da zaki. Tururuwa in kun duba har in ce muku da doki. Dukkanin sun wallahi sun san darajar ma'aiki. Yan uwa mi dubawa, sannan mi kulawa. Ni wallahi na fi son annabi akan komai. Shi ya zo ya gagari arna ya zam jarmai. Shi kyautar san zai ma ya karama ya yi mamaimai. Dan shi ba shi tsoron talauci rabu ya yi mai. Annabi shayar da mu ruwan alkausara. Babu girma babu mutunci ga wanda bai ƙaunar ɗaha. Dalilin soyayyar sa muke zuwa har kaulaha. Tsantsar so da ƙauna na annabi na kaulaha. Ni ba ni san wanda a ransa bai san ɗaha. Allah dogaranmu ya yi baiwa gare mu. Sahabai ni ma na zo dole in jinjina gunku. Kun ba da fansar ranku da dukkanin majininku. Duk mai ƙaunar sama aiki dole ne za ya so ku. Domin sirrin soyayyar ɗaha na gurinku. Sannan ku sahabai a guna kun fi dubbai. Waliyai gaba ɗayanku gaskiya kun burge ni. Jikan annabinmu Shehu na Tijjani. In ya si mai karama ga kaga Jilani. Shehu na Malam Haris ni na zo ka bani lazimi da wazifa. Kun gani ga mazaje masanan ɗariƙar Tijjani. Shehu na Jibiri makana da yawan tsantseni. Da Shehu Ɗahiru Bauchi masanin Alƙur'ani. Girma da hujja na ɗariƙar ku ya jani. Ni da na san ku, na san duk mai san ku. Bayan dubin gaisuwa gun masoyan manzona, zan shiga fagen yaban shi annabi mai cetona. Shugaba a fadar Allah shi ne ɗan Amina. Matsayi mara ƙurewa yana gurin abban nana. Sannu shugabana, ka amshi baitocina. Kun ga dai annabin nan duk mai san shi ya dace ya zamto a kan ɗaha a dinga cewa ka zauce. Kai kuma ka san dai cewa soyayyar manzo ce take ta ɗiban ka har ma ake ta ce ma zautacce. Kai kuma karkaje su, kai rabo da zancen su. Dubin salati sarki Allah kaiwa manzalinka, wanda ya fi yawan dukkanin Ni shi ne roƙona kai wa annabinka, shi ne wanda ya kai ziyara har fadarka, da takalmin kafarsa ka ce ya zo don ku gaisa. Inda batun kyau ne ba kamar sa Maulana, ko Annabi Yusuf idan ya gan shi zai zauna. Kyau dai mara ƙurewa yana gurin sagwanina, hasken jikin annabinmu ya fi rana, balle a yau batun kamshi ya fi komai kamshin shi. Duk wanda ya bi shi zai samu aljanna, wanda ya ƙi bin shi a lahira za a ƙona. Ko kaɗan ‘yan uwana kar ku ja a batuna, aya da hadisi ku je ku duba ku auna, za ku gane gwanina ba kamar annabina. Kyan halin annabin nan ya wuce fatunaninka, Aminullah ake kiran shi a garin Maka. Kai da ka ji sunayen shi ka san ya fi naka, ka sauke duk girman kanka ka kama san annabinka. Ni da shi na riƙe har raina na damke, dole ne in yi zancen same doki da taguwa. Hasken haƙoransa ko'ina sun yi haskawa, gashin kan ma'aiki yala-yala na dubawa. Dukkan abu in ya zo gabansa zai ɓacewa, ba kamar sa na rantse, wallahi na rantse. Ba na yaban annabi yan uwa don kuso ni. Ɗaha ga roƙona a ran kiyama ka cece ni, don mutuncin jikanka Sayyidi Al-Husaini, don girman Alƙur'ani annabi ka karɓe ni. Ni ne Shamsu naka, masoyin duk mai sanka.